Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Misbaha, wanda Sa'adatu Waziri Wamma ta wallafa. Amma masu sauraro basu manta bane, mun kwana ne muka ci ƙarfe 10 mama ta turo musu breakfast kala, sannan ta yi wa waya suka gaisa, ta ƙara cewa jirgin su zuwa ƙasa mai tsarki, wato Saudi, ƙarfe 12 ne, wanda ta biya musu su je su yi umra, su ƙara yi wa Allah godiya tare da addu'a. Sannan daga nan suna so su wuce duk ƙasar da suke so zuwa yawon duniya har na wata guda, sannan su dawo. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel. Masoyana, sai kun ji mu. Ina tare da ku har kullum, za mu ci gaba. A ƙasa mai tsarki, Dini da Bahijja suka san sirrin juna, suka zama abu guda, suka ƙara karɓi gumin juna ƙwarai, sun more rayuwarsu yadda ya kamata. Bayan sun gabatar da ibadarsu ne da yin addu'arsu, sannan suka ci gaba da gudanar da ibadarsu na aure. Sun manta da duk wani damuwa da ɓacin tashin hankali da suka taɓa fuskanta a rayuwarsu, suka buɗe sabon rayuwa mai farin ciki da kwanciyar hankali, tare da yi wa juna alƙawarin kula da juna, farin cikin juna da kuma kasancewa da juna har abada insha Allah. Bahijja na da kyau, na ɗaukar hankali, kyau mai son nutsuwa da kwanciyar hankali ga wanda ya mallake ta, ya san sirrinta, ya ɗanɗana zumarta. To don haka Dini ya tabbatar shi ɗin mai sa'a ne da ya mallaki mace kamar ta. Duk inda aka son mace, Bahijja ta kai ta kawo, sai dai abin da yake ƙara jan hankalinsa gare ta da ƙara masa sonsa shine halayenta da hikimarta da baiwarta, yadda take kula da shi, take sarrafa shi da rayuwarsa, irin son da take masa, take kuma nuna masa ga wata girmamawa da ta musamman. Duk da kasancewar ta girma masa, amma bata taɓa nuna masa raini ba. Asali ma in bai faɗa babu mai cewa ta girme shi, saboda bala'in dacewar da suka yi da juna. Halayen su ta zo ɗaya, tunanin su ya zo ɗaya, duk abin da ɗaya ke ji shi ɗaya ke ji. Da don haka suka yi wa haƙuri da juna. In ɗaya ya hau, ɗaya na dannewa, su zauna su tsara yadda za su gabatar da rayuwarsu cikin son da soyayya da shauƙi rayuwa. Bayan sun yi sati 2 suka bar Saudi zuwa Dubai, sun zagaye ƙasashe uku zuwa huɗu, sun yi wa shaƙuwa ta more rayuwarsu, sun yi wa irin saboda shaƙuwa da juna sosai. Sun kasance cikin farin ciki mara misaltuwa. Wata rana watan su guda suka tattaro suka dawo gida Najeriya. A nan suka tarar da mummunan labarin da kuma mummunan tashin hankali na rasuwar Shamsuddin tare da mahaifin Farida. Biyu da tafiya hatsari ya faru da su cikin garin Kaduna. Mahaifin Farida ya je duba Shamsu ma'aikacinsa don ganin yadda yake ayyukan su ke tafiya, domin ya saba kai masa irin wannan ziyara. A nan Shamsu ya bar motarsa a ofis Alhaji Ahmed don dawowa gida. Tare da hanyarsa ta dawowa, tsautsayi da ƙarar kwana suka haɗu da doguwa ta taho Brigade ta haɗa motoci da yawa, ta yi ɓarin, wasu sun yi rauni, wasu kuma sun rasa rayukansu, ciki har da Shamsuddin da Alhaji Ahmed. Cikin tashin hankali da damuwa Dini suka nufo Kaduna, inda aka zama makoki. Mun je ga littafi na ƙarshe, littafi na uku yana nan tafe gaba kaɗan insha Allahu. Ɗanɗano ga littafi na uku. An tashi sun sunkuyo gabansu ta ce, "Mama, ina jinki." Hajiya ta kalla Bahijja ta ce, "Bahijja, kin tabbatar kin amince irin son amince ina son ki kamar yadda nake son Dini, ko kin ɗauke ni da mahaifiyarku?" Bahijja ta girgiza kai ta ce, "Ƙwarai mama, tsakanina da ke sai addu'a, kuma bana iyaye, amma kun maye gurbin su. Tsakaninmu da ku sai addu'a." Wata mama ta ce, "Alhamdulillah, kamar yadda na riƙe ki haka na riƙe Farida. Ina neman alfarma ki bamu haɗin kai mu haɗa auren Dini da Farida. Bahijja, kin fi ni sanin tarihin soyayyar Dini da Farida, wanda Allah ya ƙaddara ba za su yi aure ba a baya can ba sai yanzu. Dini ya haƙura da Farida saboda ɗan uwansa ya aure ta. Dini ya haƙura da Farida ya aure ki, kuma yana son ki, yana farin cikin rayuwarsa. Sai dai ni na san har gobe akwai ƙaunar Farida a zuciyarsa. Bahijja, in kina son mijinki da farin cikinsa, ki taimaka masa ya mallaki Farida, farin cikin rayuwarsa." Alhaji ya kalle ta ya ce, "Ni ma Bahijja ina son ki bani damar cikawa ɗana burinsa, tunda Allah ya ƙaddara Shamsu baya duniya. Ina haɗa auren Farida da Dini, zan cika ɗana burinsa, haka ita ma zata bata abin da muke hana ta da. Farida za ta ci gaba da zama 'ya surukata, sannan 'ya'yanta za su samu soyayyar Dini tamkar yadda mahaifinsu zai so su. Ina fatan ba za ki manta rashin fahimta ba." Wata ce, "Ina son ki Son ki daina zuciyarki ki yi wannan jihadin. Na san akwai kishi, amma ina son ki duba farin cikin mijinki da kuma ladan da zaki samu. Bahijja, ina son ki daure ki bamu haɗin kai a yi wannan, saboda Dini zai sake kasancewa cikin tashin hankali in ya ga wannan zai sake raba shi da Farida. Mun yi magana da Dini, ya ce in har kin amince shi ma ya amince. Dini na son Farida fiye da tunaninki. Mun yi magana da Dini, ya ce in har kin amince shi ma ya amince. Dini na son Farida fiye da tunaninki. In kin raba Dini da Farida zaki kyautata rayuwarsu, wanda haka na nufin zaki ƙuntata rayuwar mu duka. Motsin shigowar Dini ya katse musu magana, ƙamshin turaren sa ya tabbatar mata da shi ne. Sai a lokacin ta ɗaga kai tunda suka fara magana suka yi ido biyu Dini ta kafa masa dara-daran idonta da suka rikita shi suka yi jawur. Tuni ta ji wani irin ruɗin hankalinsa na tashi, yana nan fitowa kwana-kwanan nan.
Ku yi sauri ku neme shi a kasuwa. To ku ci gaba da subscribing ɗinmu dai sai kun ji ni masoya, muna nan za mu sambaɗo mu mazgo muku wannan littafi.